Nura M Inuwa cikakken sunansa shine Nura Musa Inuwa. An haife shi a ranar 18 ga watan Satumba shekara ta 1989 a garin Gwammaja a nan jihar Kano. Ya yi karatunsa tun daga firamare har zuwa sakandare a garin Gwammaja. Sannan ya tsunduma masana'antar nishaɗi ta arewacin Najeriya, inda ya zama shahararren mawaƙi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ya fara waƙa ne a shekara ta 2007. Sai dai ya fara ne da waƙar siyasa. A shekara ta 2010 ne tauraruwar Nura M Inuwa ta fara haskawa a ƙasar Hausa. Ya shahara ne da waƙoƙin soyayya, aure, zaurance, siyasa da kuma waƙoƙin fina-finan Hausa. A shekara ta 2012 ne wasu da ba a sani ba suka watsa wa mawaƙin acid a fuska, inda ya ɓata masa fuska ya zama ma baya gani yadda ya dace. Waƙoƙin Nura M Inuwa kuwa ya yi waƙoƙi da mawaƙa da dama a arewacin Najeriya kamar su Umar M. Sharif, Billy O, Ali Show da sauransu. A ɓangaren siyasa kuma ya yi waƙoƙi na siyasa da Rarara, Aminu Ala, Hussaini Danko, Adam A. Zango, Ali Jita, Nazifi Asnanic da dai sauransu. Daga cikin shahararrun waƙoƙin Nura M Inuwa akwai irin su waƙar Aisha Humaira, Rigar Aro, Mai Zamani, Ango, Ban San Wani Sarki Ba, Zurfin Ciki, Alkuki, Soyayya da kuma Soyayyar Facebook. Ya samu fitar da albam-albam da dama, inda a shekara ta 2012 ne ya fitar da albam ɗinsa na farko mai suna Makashinka, inda ya sanya waƙoƙinsa kamar su Igiyar So, Nas, Duhun Daji da kuma waƙar Makashinka Yana Tare da Kai. Inda a shekara ta 2015 ma ya fitar da albam ɗin nasa wanda ya masa laƙabi da Afra. A cikin Afra ya sa waƙoƙinsa kamar haka: Mai Sauraro, da kuma waƙar Sai Haƙuri, da kuma waƙar Salma, da kuma waƙarsa ta Wacce Nake So. A shekara ta 2015 ɗin dai ya ƙara fitar da wani albam ɗinsa mai suna Rigar Aro, inda ya sanya waƙoƙinsa kamar haka: Ƙarshen Zance, Rigar Aro, da kuma waƙarsa mai suna Bakin Alƙalami. A shekara ta 2016 ma ya fitar da albam ɗin nasa mai suna Soyayya, inda a nan ma ya sanya waƙoƙinsa mai suna Mai Sauraro da kuma 'Yar Amana da kuma waƙar Soyayya da kuma waƙarsa mai suna Jira. Sai a shekara ta 2017, inda a nan ma ya fitar da wani albam ɗin nasa mai suna Siyan Baki. Ya sanya waƙoƙinsa kamar haka: Ɗan Magori, Ga Amarya, da kuma waƙarsa ta Sha'aninki, da kuma An Yo Aure na Ƙauna. A cikin shekarar dai ta 2017 ya ƙara fitar da wani albam mai suna Matan Gida, inda ya sanya waƙoƙinsa da dama kamar haka: Wasiƙa, da kuma Matan Gida, da kuma waƙar Sannu Amarya, da waƙar Mata. A shekara ta 2018 ya fitar da albam ɗinsa mai suna Wasiƙa, inda ya sa waƙarsa mai suna Mai Zamani, sai kuma waƙarsa mai suna Masoyan Waƙe Na da dai sauransu. A shekara ta 2018 ɗin dai ya ƙara fitar da wani albam mai suna Manyan Mata, inda a nan ma ya fitar da waƙoƙinsa waɗanda ya sanya kamar haka: Yaran Mata, Aure na Soyayya, Ranar Aure Na, Ku Gyara Zama da dai sauransu. A 2018 ɗin dai ya ƙara fitar da wani albam mai suna Ranar Aure Na. Haka zalika ya ƙara fitar da wani albam mai suna Ɗan Magori, inda ya sanya waƙoƙinsa irin su Wasiƙa Jingil, Duniya da Wuyar Zama, Daɗina da Zaman Duniya, da kuma waƙarsa mai suna Kiɗan Samari. Sai kuma Ya ƙara fitar da wani albam ɗinsa a shekara ta 2019 mai suna Mai Zamani, inda ya ƙara fitarwa again Ango. A yanda kuma ya ƙara yin alƙawarin cewa zai fitar da wasu sababbin albam ɗinsa. Nura M Inuwa ya samu nasarori da dama a fagen waƙa, inda har ake kiransa da sarkin waƙa, waɗansu kuma suke kiransa da daktan waƙa. Yakan yi waƙoƙi masu tsuma jiki, sa soyayya da kuma waƙa wacce ta shafi azanci da kuma zaurance.